الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت wa ilaika nushur. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na wato muhimmancin addu'a da kuma muhimmancin ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da yawaita su, wato ya zamo kira da wannan ya faɗakarwa take ta 'yan mintuna kaɗan shine wato bayan Allah su matso kusa ga Allah subhanahu wa ta'ala da addu'a, kamar yadda muka sa lizamin shirin ya zama wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mahalicin ku ya ce ku roƙe ni in amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Haƙiƙa wa'annan da suke yin girman kai a wajen bauta mani za su shiga wutar jahannama suna ƙasƙantattu. Wato muhimmancin addu'a, 'yan uwa musulmi, shine wato kauda ma kai sifofi da kamannu irin na girman kai. Wato Allah ya ce innal ladhina yastakbiruna, haƙiƙa masu yin girman kai, an ibadati, game da bauta mani. Da ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Kenan mutanen da ba sa roƙon Allah kai da kai, akai akai, kai da kai, akai akai, suna da wata sifa ta girman kai. Haka Allah ya fasara su. Haka mutum mai yawan addu'a ya cire ma kansa rigar girman kai ya aje gefe. Ko da kana ganin kana da komai, kana da gida, kana da mota, kana da mata, kana da kuɗi, kana da kaza, kana da kaza, to maganar lafiya ha, maganan kariya daga sharrin maƙiya fa, maganar fitintunan rayuwa da ke iya tasowa fa, maganan dacen rayuwa da tabbata abin da kake ciki na ni'ima, wa ke tabbatar da shi? Kuma nawa ka gani suna cikin ni'imomi kuma an wayi gari ba sa cikin ni'imar? Mutum zai roƙi Allah maɗaukin sarki ya kare masa. Cikin shirye-shirye da suka gabata na tattauna maganan cewa manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yakan roƙi Allah har akan gishiri. Annabi ya fi ƙarfin gishiri sai da za a ce masa ba gishiri a gidan nan. Ya fi ƙarfin hancin takalmi sai da takalmin shi zai katse, amma yana roƙon Allah hatta a cikin hidimar cefanen gida. Gashi da halin, gashi da dama, amma don ya ƙasƙantar da kanshi addu'a ce, ya Allah, ina roƙonka ka yassara mana gishiri, Allah, ina roƙonka ka yassara mana cefane. Allah na jin daɗin haka. Allah na son a roƙe shi ƙwarin gaske, yan uwa masu albarka. Don haka sifa ce ta annabawa. Akwai wata sura a cikin Alƙur'ani da ake ce mata Suratul Anbiya, wato sura annabawa. Ana ce mata Suratul Istijaba, wato sura wadda Allah maɗaukin sarki ya amsa ko ya ba mu labarin ya amsa addu'o'in annabawa a cikinta. An jero annabawa da irin buƙatunsu, musamman galibi buƙatun da ke mamaye mu da yawa, wato buƙatu irin na rashin lafiya. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Da Ayyuba sadda ya kira mahalicin shi ya roƙe shi ya ce Allah, cuta ta same ni kuma kai ne mai jin kan masu jin kai. Ya ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur. Muka amsa mashi kuma muka kuranye mashi, muka yaye mashi abin da ya dame shi na cuta. Aka kawo magana wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Aka kawo maganar shi Annabi Zakariya cikin abin da ya damu da dama daga cikin mutane, jinkirin haihuwa ko rashin ta. Ya roki Allah, Allah ce fastajabna lahu, muka amsa mashi. Me yasa muka amsa mashi? Innahum kanu yusari'una fil khairati, su annabawa suna yin riga'in riga, suna gaggawa a cikin ayyukan alkhairi, wa kanu lana khashi'ina, kuma suna roƙonmu suna masu kaskantar da kai. Kenan ashe addu'a mutum ya mararece, ya ɗaga hannuwa, ya mararece, ya mararece, to alamun kaskantar da kai ne, ba alamun girman kai ba. To dan ganin kana da komai, kana da lafiya, duk abin temporary ne. Ka zama abocin addu'a. Idan ka zama ma'abocin addu'a sosai kana yawaitawa, to lokacin da wani abu ya same ka na tsanani sai Allah ya amsa maka da sauri. In ka zama ka kau da kai sai ka shiga masifa, to kuma sai a samu jinkiri lokacin da kake neman Allah da gaggawa ya kuranye maka. Madaukakin sarki Allah ya mana tawfiki, Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.